Kakka ƙara a zo a ce ma akwai wata sallah gata biyan buƙata, za ka karanta ƙul huwallahu, za ka yi raka'a biyu, ka karanta ƙul huwallahu so 25 a kwana 10, duk ƙarya ne. Annabi bai wannan ba, Annabi bai koyar da wannan ba. In za ka yi tawassuli, an ce kai sallah raka'a biyu, amma ba wanda ya ce ka ɗauki wata sura sai ka maimaita ta so 100 kaza ko so kaza so kaza kai mata wannan adadin. Wannan ba karanta wa manzon Allah ba ce. Wa ka an wahalar da kai, kuma aka je a tsare ka a cewa ya koya ma, yandam, sai ka yi nadama. Nabi bai koyar da wannan ba. Lallai tabbas ana tawassuli da Qur'ani, kuma ana tawassuli da salloli, amma wani ya kirkiro ya ɗauki wata sura ya ce an ce sai ka yi ta a raka'a kaza ko a raka'a biyu, ka maimaita ta a raka'a farko so 10 ko so 25, ko kuma ka yi ta kwana 11 ko kwana kaza. Ku tuna fa, addinin nan fa asalinsa shine at-tawaqquf. Ba yadda amrun ne tauqifiyun, inda aka tsaya nan kake tsayawa. Ba wanda yake da hakkin shari'a ya ce a yi ko kada a yi sai Allah, sai manzon Allah, sai kuma abin da aka fahimta daga nan magabata bayan Allah suka fahimta daga Alkur'ani nan da sunna. Amma wani ya kirkiro wani abu ya ce ga wata sallah ko ga wata ibada da wasu abubuwa, to dole fa sai an ce mai ina dalili. Sau da haka ba waɗannan salloli da ake ta kawowa ku ta ganin su a bututu, ba kowane abu ba ne mutum ya ji kawai zai ɗauka ya ta cewa abin nan ba ne. Kuma wani lokaci mutane ana karantar da su ga daidai ɗin, sai su ki daidai ɗin, sai su je su yi wannan kwashe-kwashen, kuma su yi taimaka voice suna turo maka sako: "To malam, wannan sallah to ba an gaya muku ta daidai ba, yanzu kuma kayo kwashe-kwashe." Kuma ba sai ka tambaye mai kwashe-kwashen ba, ka ji ina ya samo nashi, da kuma ka tambaye mu. Ai mu mun gaya ma ya wanda za a yi. Ga addu'o'i nan an faɗi, an faɗi min jawami du'a'in Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sai da aka tattara addu'o'in nan guda 50 aka tura wa mutane don su samu addu'o'in da za su riƙa riƙewa, wanda suka tabbata daga sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma jawami'ul kalim, jawami'ud du'a, mai Wabilu Sayyib ya ɗauko su, ya tattara su, an ciccire, an yi ma mutane, an rubuta da kyau. Amma duk da haka wasu su je su kwashe kwashen su kawai, sai su zo su ce to wannan kuma ba, to wannan kuma je ka tambayi wanda ya gaya ma. Ba shikenan ba? Ko kuma ka aje wannan ɗin ka ɗauki wanda ka gana ma. Amma fa ku sani, wannan maganar da Imamu Zahabi ya ce, duk wanda bai taka ma kansa burki ba wajen ibadojinsa ko wajen azkar nashi, wurdojinsa, bai tsaida su a daidai abin da sunna ta koyar ba, sunnan manzon Allah ta koyar ba, yandamu, zai yi nadama, wa yatarahabu, kuma zai koma yana wata irin bauta, zai zama wani minan rawa abin nan ba, zai rikice, ya tafi ya tsaba cikin tsoro, wa yasu'u muzajihu, kuma tunaninsa zai zama mai muni, wa yafutuhu khairun kathir min mutaba'ati sunnati nabiyhi ar-ra'ufur rahim bil mu'minin, kuma zai yi asara sosai na samun alkhairi, zai rasa alkhairi mai yawa wanda ake samu wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ar-ra'ufur rahim bil mu'minin, mai tausayi mai jin kai ga mu'minai, alhananin kwaɗayi akan abin da zai amfani al'ummarsa. Wa ma zala sallallahu alaihi wasallam amal, manzon Allah bai gushe ba yana karantar da wannan al'umma mafificin aikin da ya kamata su aikata,